الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هجري لنا بهذا المهدر والفاتح بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 15 ne ko? 15 ga watan Mayu, watan biyar kenan na miladiya, shekara ta 2024. 15 ga watan biyar, shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta sai na Rasulullah, inda muke hantsewa da ita kuma mu duba nasoshi waɗanda suke a hannunmu. Muna cikin Suratul Baqara. Kamar yadda muke isar da uzuri ga duk masu bibiya, ba littafin tafsiri ba ne a hannunmu. Mafi ƙarancin gwargwadon abin da muke so wato saƙon ya isa shine karanta Alƙur'ani. Idan yana karantawa yana jin fassarar farko don ya samu tadabburi da ainihin nazari da ƙarin imani cikin waɗannan nasoshi. Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 258 za a tashi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه.
To za a yi magana gwagwarmaya ta Annabi Ibrahim, wanda ya zo a lokacin bautar gumaka, marka-markar bautar gumaka da jin kai na masu sarauta, musamman Namrud ɗan Kan'an, wanda ya zama ɗan sa ɗan Annabi Nuhu. Kaga nan shi Namrud kafiri ne, ya ci ya ƙoshi, ya kai agar a kafirin shi, yana jin giyan mulki. Shi kuma Annabi Ibrahim ga shi kudubar tauhidi. Duk waɗannan annabawa suna intisabi galiban ga Annabi Ibrahim. Shi masanin Allah ne, shine kudubar tauhidi. Saboda haka wannan sarki ya ja da shi. Daman dai kamar yadda Allah ya ce: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Sunna ce ta Allah ya haɗa ƙarya da gaskiya, ai ta gwagwarmaya, ai ta bugawa, amma ƙarshen cin nasara dai gaskiya ce. Saboda haka Annabi Ibrahim Allah ya ba shi ƙarfin tauhidi, amma ya gama da jarrabawa tun daga ma kafin haihuwarsa shi ma, kamar yadda abin ya sake maimaituwa ga jikan jikan jikansa, shine Annabi Musa. Dan Annabi Musa jikan jikan jika ne na Annabi Ibrahim. Da Yahudawa da Nasara da mu al'ummar musulmai ma gaba ɗaya, mutanen manzon Allah, kowa so yake ya haɗu da Annabi Ibrahim. Kowa sanar da ta haɗu daga Annabi Ibrahim. Ba na yi halin da Allah yana gaya mana irin gwagwarmaya Annabi Ibrahim da yi. Allah ya ce: alam tara ya Rasulullah, ai ka gani, ka gani ilal ladhi hajja Ibrahim, ga wanda yayi mujadala. Wannan haja ba wai dan yana da gaskiya ba ne, shine marubu na marubu. In an ce wato haja, kamar ja in ja, wane yana zaton yana da gaskiya, wane yana zaton yana da gaskiya, shine haja. Amma an yi wannan ne dan tamsili, dan a misalta abin da hankali zai ɗauka. Shi mujadala ce kawai ya jayayya ga Annabi Ibrahim fi rabbihi, a cikin cewa Annabi Ibrahim yana da Allah, tunda suna ganin gumaka ne alloli. Annabi Ibrahim ma dai mun karanta tarihi sa, ya karere gumaka ma, ya karere gumaka. Kuma ta ɗan uwan mahaifinsa da yake ɗora masa tallan gumaka, Annabi Ibrahim ta yake cewa: wa zai sai abin da baya amfanarwa sai cutarwa? Wa zai sai abin da yake mai cutarwa ne? Su ne gumaka ɗin. Saboda haka suke ganin wane ne Allahn Annabi Ibrahim? Kai wane ne Allahnka? An atahu Allahu mulka. Me yasa wannan kafiri yayi jayayya ga Annabi Ibrahim? Kawai an atahu Allahu mulka, mulki Allah ya ba da maru. Daman su masu mulki, giyan mulki in ta ziga su, gani suke ba wanda ya isa.
Ba da shi ga musulmi, yakan ba da shi ga kafiri, yakan ba da shi da mai biyayya, yakan ba da shi ga fasiki. Saboda haka giyar mulki ta ja Namaruzu, wato saboda Allah ya ba shi mulki. Yaya aka yi?
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Tana lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya Namaruzu da mabiyansa cewa rabbiya, shi Allah nan da nake bauta, Allah na fa, allazi shine wanda yuhyi yake rayawa, wa yumitu yake kashewa, Allah na kenan.
قال أنا أحيي وأميت.
To saboda haka shi a lokacin wannan sarki Namaruzu kafiri gagarare, sai abin da siga ta rainin hankali. Ya riya cewa zai samu bayi guda biyu, yanke musu hukuncin kisa, kowanne an yanke masa hukuncin kisa. Idan an tafi za a kashe su, sai shi Namaruzu ya ce a je a kashe ɗaya amma a dawo da ɗaya. Kaga ya kashe ya raya, ya kashe wanda ya ce a je a kashe, kuma da wanda ya yanke hukuncin kisa kuma ya ce a bai shi, kaga ya raya shi kenan. Iya hikima su kenan. To yana daga cikin kuma sunnar Allah, Allah bai taɓa turo annabi balidi ba. Yana daga cikin sharaɗin annabta ce ɗana wayewa, ƙwarewa, sakafa, civilization, a samu mutum wayayye, hadiri, mai hadari, sa'ifi, na kasir, mai sanin ilimai na wannan lokaci. Allah baya zaɓo wanda zai zama ta sola'i a cikin al'umma, ba a haka. Kuma duk al'ummar da za ta zo zaɓo mutanen ta su wakilce ta, ta zaɓo wanda kidahumi ne, surkududu, to sun ci baya. Sai a zaɓo wanda kowane irin ɓangare ake so zai iya cewa wani abu. Musamman a yanzu a cikin sarakuna ka ce Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, in ka zaɓo shi ka ce shi ne sarkinka, to ba surkududu ba ne. Ka san yana kallon gaba da baya, yana kallon kudu da arewa, gabas da yamma, kai har sama da ƙasa a rayuwa da addini. To wannan tsari ne daman azal na Ubangiji. Duk wanda Allah zai turo annabi manzo, ballantana Annabi Ibrahim, ulul azm ne, wayayye ne, kafin ka furta wani abu motsin sama ya gane. Wato abinda Larabawa suke kiransa lisanul hal, abinda Tura suke kiransa body language, wato labarin zuciya a ji Bahaushe, a tambayi fuska. Da kaga take-taken mutum da auna ka ce wannan abin kaza yake nufi, ba gairu ba shi, ilimi ne. Annabi Ibrahim yana da wannan. Haka Allah ya ce ruwa Annabi Isa lokacin chemistry, ba haka wani? To sun ma sun takar masa magani a warke, shi mata mamaci ke tafa. Kaga an gure, sai aka turo manzo Allah kuma a zamanin magana, a zamanin balaga da mantiki da wato badi'i da komai na wake da sanin kalma, kuma a cikin mutanen da suka fi kowa iya magana su ne Larabawa. Sai aka ba shi mu'ujizar magana. A cikin mu'ujizar maganan nan muke iya gane maƙiyin annabi ma daga maganarka. Munafukai in alheri ya samu manzon Allah sai ransu ya ɓaci, in aka samu fashar a yaƙi sai su ji daɗi, sai su koma gurin kafirai su ce ai dama ɗaga mu kafa muke yi. In kuma mu mu'minai da suka samu abu sai su je gurin da wala ta'rifannahum bil lahni qawli, da za da muga maganganu. Saboda haka ala iya halin da Annabi Ibrahim ya gano abu da Namaruzu ke nufi, ba wai kashe yake kira ba, shi Namaruzu ya san shi kansa ƙarya yake. To sai Annabi Ibrahim ya ce to ba wai buƙata ta ma kar ka gwada min yadda kake kashewa ma karaya, inda na ji ka ce kai ma, inda Annabi Ibrahim ya ce rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiitu, Ubangiji na ne yake kashewa yake raya. Kala sai sarki kafiri Namaruzu sai ya ce ana uhyi wa umitu, ai ni ma ina iya kashewa ina iya rayawa. Sai Annabi Ibrahim ya wani abu tasliman jadali. Abin da ake kira tasliman jadali a muhawara ko mujadala ko muƙabala, idan mutum ya zo da rashin gaskiya ka ce to shikenan, a kaddara ma na yadda, a kaddare na yadda an ji a hakan ne. Kamar waɗanda suke mu sura dabi a janibin manzon Allah ɗin nan akan hadisin da suke kallo duk dubatar hadisan annabi, su taka wanda sai ga dama, tsallake wanda sai ga dama, amma sun zaɓo ɗaya Wanda malamai suna ta magana akan hadisin nan, ba ingantaccen hadisi ba ne. Kuma idan annabi ya ce abi wa abuka ko anna abi wa abaka, abu ba tana nufin mahaifi ba, yayyan mahaifa, kaka ma ana kiransa abu, kakan kaka ma ana kiransa abu, ba walidu ba. Annabi ba ta yi walidi ba, walidu shine yake itizasin da haihuwa. To tasliman jadali yanzu idan ka ɗauki wannan, za mu yi wasu ‘yar gawaina ne a je lahira. Sunan manzan Allah nabiyur rahmati, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai kai rahama ce. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda kai rahama ce ta Allah, dole muke gaya mutane ba hakkin annabi. Saboda kai rahama ce ta Allah, shine nabiyur rahmati, shine ainur rahama. To amma la ta yau ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, duk wata halitta ta samu rahamar annabi. To a je filin kiyama, ga filin kiyama, ga annabi ga Allah. Kowane annabi, manzo, mursali, ulul azam, an ce dakata, manzo Allah ne ake son ta cewa sai ke roki abin da kake so, sai ta Allah kai ka samu ni ne nabiyar rahmati. Sai ne wani kira nake cewa to a kaddare ma a ce to a kulle ma aljanna, an fasa shiga ita aljanna da ake ta rigima a kanta, a ce an kulle ta, an kulle ta, farma wanda ya shiga. Annabi ya gefe shi kadai, ko kuwa annabi ya gefe ya tsaya shi kadai. Ya Rasulullah, zan kulle aljanna kwata kwata, amma ga ka gefe, nemi wanda ka so a inda kake nan miki. Sai kira ba mahaifiyarsa da mahaifinsa, kowa ma ya huta. Ai ni aka maka Allah akan wannan matsalar tun na ba Allah rabi, nace tasliman jadali, tasliman jadali ba gaskiya ba ne. A kaddara a ce mahaifin annabi ne ba za su ga aljanna ba, to gara ta bari, gara a fasa aljanna, an fasa, kowa ya kama gaban sa. Aiwa ma zalika Allah ya aziz. A ce an fasa aljannan ma da kuke faɗa, an fasa. To ba shi kenan ba, sai mu ga ta faɗi, kuɗi ya kada kyankyaso. Amma in dai aljanna akwai ta kuma akwai ta, to annabi ne mabuɗinta. Kuma ba ma ni ba ne, ba ni ko banza a banza ka baiwa dama a fili na rahama, a ce ga duk duniya tun daga Annabi Adamu har ƙarshe, a ce duk biliyoyin nan awa alaga wata malam. Ai wallahi a wannan katobarar ta makiya annabi, wala gara a fasa aljanna. Ina fata fahimta. Saboda haka a irin waɗannan ayoyin Qur'ani da muke ta maganganu, iyayen manzo Allah su ne na farko. Ina fata fahimta. To tasliman jadali Annabi Ibrahim yewa na Maruzu, an ji zaka iya kashe karaya. Kala Ibrahim da yake mun ji zaka iya kashe karaya, mun yarda da wannan, an yarda. To ga abu mai sauƙi, inna Allah ya ci bi shamsi
بالشمس من المشرق.
Shi Allah mai alif da lallan haƙuri nawa Allah, in ji Annabi Ibrahim. Kaga nan yafi ƙarfin ya tauriya kafirin, tunda nan ai mutane bi yanke zai kashe ko. To yanzu in ya isa ya dabaru, ya ce Allah yana zuwa da rana daga gabas, fati biha min al-maghrib, ni yanzu ta yamma nake so, ni yanzu ta yamma nake so. Akwai dabara a nan? Ba wata dabara da zai dan babu ranar buge, babu ranar buge. Fati biha min al-maghribi, zo da ita daga yamma. Fa buhita, sai yake shine fa buhita, sai fa buhitar da zai kafara, sai wanda ya kafirce buhita, aka kure shi, sai yake kuma an kure shi. To haka haka Allah yake kawo annabawa watsakakku, sun iya magana, sun iya mujadala. Yanzu nan sai su kure mai hasuma da su.
Wa wita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shirye da waɗanda Allah ya kaddara su azzalimai ne. Daman wal kafiruna hum zalimuna, kaga an sake baka maza. Eh, waɗannan azzalimai kafirai wanda Allah ya rubuta masa azaliya da abadiyya ta kafirci, Allah baya shirye da su.
أو على قرية.
To wannan kuma Wato alam tara din, ai ka gani allazi marra ala qaryati, inda magana ce ta kudura ta Allah. Au kallazi, ko ka ai ka gani ya Rasulullahi, irin wannan na nuna kudura ta Allah kaman wanda ya wuce ne ala qaryatin, akan a wani birni.
وهي
An ce annabi Uzairu ne, an ce annabi Uzairu ne. Shi Uzairu nan wanda Allah ya jarrabe shi, Yahudawa da ƙarshe suka ga hikimar Allah a cikin suka ce kai, Uzairu dan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Shi fikirar Uzairu a rana ɗaya aka yi aikin da aka yi daga ƙarfe 7 zuwa 12. Daga ƙarfe 7 na safe ya wuce wani gari, garin yaƙi ya ragargaza shi, an tashi gari ya zama kango, ya zama kufai. A zuci ke riyawa Allah zai iya raya gurin nan. Ba wai tambaya yake Allah ba zai iya ba, tabbatarwa yake Allah na mai iko zai iya raya gurin nan. Yana kan jaki, take Allah ya sa Azraila sai ya dauran sa, sai ya mutu a gurin, sai jakin ma ya mutu. Annabi Uzairu an ce ya gutsuri ɓaure ko kaddara goro, wanda bai san ɓaure ba, idan ka samu goro, ɗanyen goro ka gutsara kana ajiye shi zai ɗanyi ja a gefen. To yana gutsarar wannan ɓaure sai Allah ya ɗauki ransa, sai da ya shekara 100 a gurin. Waɗannan gari an samu waɗanda suka zo suka fara haihuwa ‘ya'ya da jikoki. Shekara 100 wasa ce? Kafin shekara 100 gari ya cika da dattijai da matasa da maza da mata. Shi kuma kawai bayan shekara 100 ɗin sai aka dawo masa da ransa. An ɗauki ransa ƙarfe 7 da safe, sai aka dawo da ran 12 na rana na shekara 100 da suka gabata. Shekara 100 da suka gabata. To shine abin da ake magana. Sai Allah yake cewa da shi, shekara nawa kai? Sai ce to magana shekara ɗaya na zauna. Sai ce duk ma ɓauren ko ja ɓauren bai ba. Kamar gutsura gora ne ko ja bai yi ba. Minti nawa ne ka ce gora zai ja? To shi goron nasa ko ja bai yi ba. Sai ake tambayar sa. To daga nan ne fa da ya koma ma ya ce shine Uzairu. Dattijan garin dole aka dawo mu san Uzairu ba. Uzairu dai wani ban Allah aka yi, amma yau shekara kaza mun iyaye mu ma ban san shi ba, san shi ba. Ballanta na mu. Dattijo su gudu ce kai ba kai ne Uzairu ba. Ce in kai ne Uzairu, ai ce Uzairu ya haddace a taurawa. Sai ce to ku zo a kawo malaman a taura. Sai ya haddato ta kawo. Ya kawo ta suka ce to wannan dan Allah ne. Dan ba dan Allah ba wanda zai wannan. Wasu ma daga cikin sa suka yi Uzairin Allah ne. Saboda fikirar Allah ya bashi. To shine wannan aukan lazi ko wanda marra wuce alaƙar ya ce akan alƙarya ruguzajjiya, kun ji labari. Wai ya kawuyacin rusasshiya ce ala urushiya bisa gine-ginenta babu.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Allah zai iya raya wannan, ba wai yaushe Allah zai iya ba. Allah zai iya raya wannan shine fassara, tabbatarwa ce. Allah zai raya hadhihi Allah, Allah zai raya wannan gari ba da mota bayan mutuwar alƙarya. Take yana ne haka fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi mi'ata amin, shekara 100, summa ba'atha, bayan shekara 100 din kuma sai ya dawo. 12 aka ɗauki ransa, bakwai aka ɗauki ransa, aka dawo da ransa 12. Sha ke ranar ci shi a iya tunanin sa ranar ci, kuma Allah yana haka har gobe. In Allah ya so ya nuna bawa irin wannan ijazin lokaci din a taƙaita shi, wuf, bawa sai a wata duniyar da shi. Yanzu ana cikin jinsan nan, Allah ya zo wuf, sai wata duniyar da wani na nan, sai ya je shekara 100 ɗin a can, ya je ya haihu, ya jikoki, ya komai, eh, wuf, sai da nan sai ta rana cewa ai yau ai da yawa ba. Haka Allah yana taƙaice irin wannan lokaci. Allah ya taƙaice lokacin abu fi sai a yi abu. To irin wannan aka yi wa Uzairu. Fala Sai Allah ya ce da shi,
كم لبثت؟
Kwanan ka nawa? Kai a ganin ka kam labista. Shekara nawa kai? Wata nawa kai? Kwana nawa kai a nan? Kala, sai Uzairu ya ce, labistu yawman, wuni ɗaya nai.
أو بعض يوم.
Ko ‘yan awoyi ma ban kai wuni ba. Ni dai ɗazu na zo. Ni dai ɗazu na zo, wuni ne a nan ko kuma ma ban kai wuni ba.
قال
Sai Allah ya ce, bal bari, labista mi'ata amin, nan gurin shekara kaɗai. Nan da kake gani ga gare ga ƙauran ka nan a nan shekara 100. Ka gan ba dan ya yarda da Allah ba, ai sai ya shakka shi ma. Yawa.
فانظر إلى طعامك.
Duba ɓauranka, abinka na ci da sha, lam yatasanna ko ba shi bisi ba. Lam yatasanna ba canja launi ba, ma'ana ba canja ɗanɗano ba. Lam yatasanna, ai akwai abincin da an ci shi kafin a jima ya ɗan fara bugawa. To abincin naka lam yatasanna bisi ba shi ba shi ba.
وانظر إلى حمارك.
Yanzu dai duba jakin da kake hawa da shi.
ولنجعلك
Sai ga jaki babu, jaki ya zama chalk alli. Kuma shi ma duk da hakan jakin an nuna karama tunda akwai sauran ƙashin. Jakuna ne nawa suka mutu a yanzu shekara 10 za ka samu ƙashin su. To amma shi an nuna masa ɓirɓishin ƙashin jakinsa. Eh.
وانظر إلى العظام
Ka duba izuwa ƙashin jakinka kaifa nushuza, ya za mu rakkaba su, za mu hauhawar da su kamar rabtar su. Yanzu nan ka kalla za ga ikon Allah iri da muzu yanda yake rayawa. Za ka ga kashi ya to ragab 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 ragab, sai ya haɗa skeleto na jaki, sai ce za a haɗa ma wato skeleto kwarangwan ɗinsa, sai aka haɗa masa kwarangwan ɗin jakin, yana gani shi ga aikin Allah.
ثم نكسوها لحما.
Sannan za mu lulluɓe wannan kwarangwan da nama da jijiyoyi da jini.
فلما تبين
Yana kallo kuwa sai kasusuwa suka dinga tasowa rakab rakab, saka haɗa kai da waye, sai ga nama ya zo, sai ga fata ta lulluɓe, sai ga jaki ya tashi ƙulilin jakinsa, sai jakin ya kuka a gabansa, yana gani Allah ya eh.
قال أعلم أن الله على كل شيء
Billahi na ƙara sani, na ƙara sani, a alam na ƙara sani annallaha ubangiji ala kulli shay'in qadir ne iko ne akan duk abin da ya so. Wannan kenan. Bayan ya dawo kuma shine aka tauta magana. To amma la Uzair, ai mu san Uzair ba. Uzair da an yi tarihin sa kaza kaza, ya ce ni ne Uzairu, ni ne Uzairu, ni ne Uzairu. An gane ai. Sai gashi an ce a lokacin da aka yi wannan Uzairu, lokacin da aka yi wannan da ya samu waɗannan dattijai suke ta lissafi, to gidan suwa na aka ce aiki kaza, diga musu, suka ce to ai Uzairu an ce da shi a taura kamar yadda muka faɗa, ya zo ya haɗa, suka ce to wannan gaskiya kai ba mutum ba ne, yanzu dai kai ɗan Allah ne. Shine abin da Yahudu suka tafi akan maka. To wannan kenan, yau ayoyi ake faɗa. Sai ina kuma sai Annabi Ibrahim kuma a sake komawa. Wai duk ala Ibrahim, shi ma Annabi Ibrahim tun lokacin da yake da Allah, rabbi ya Allah arini, ina so ka ɗan nuna mun, ina so ka ɗan nuna mun.
كيف تحيي
Wai ya kake raya matattu? Kaga nan ana gayawa Larabawan Makka da suke da'awar Annabi Ibrahim kakansu ne ko? To Annabi Ibrahim ya tambayi Allah, Allah arini, dan nuna mun, kaifa tuyil mauta, ya kake raya matattu ne?
قال
Sai Allah ya ce awalam tumin, baka yadda ba ne?
قال بلى.
Baka awalam tumin, baka yadda ina raya matacce ba? Kamar kaga ana kamar yanda jikokin jikokin ga gasu mace da kan Larabawa ba su yadda za a tashi ba. Ai so ake gaya wa magana. Annabi Ibrahim ba ta kuke ba. Qala, sai Annabi Ibrahim ce bala, a'a, walakin la yatma'inna qalbi, ina so in daɗa samun nutsuwa, ina son in ga yanda kake yin raya matacce din, ina so a nuna mun. Sai da ba ka nuna masa.
قال أربعة من الطير.
Sai Allah ya ce da shi, Akwai arba'atan min da to kaje ka kamo tsuntsaye guda huɗu. Alhadaratu kenan. Tsuntsaye guda huɗu suna gudu tauhidi ne. Sai an koya ma al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin.
Fa khudh arba'atan min at-tayr, je ka kamo tsuntsaye guda huɗu. An ce tsuntsayen nan akwai ɗawisu a ciki, akwai mikiya a ciki, akwai hankaka a ciki, akwai zakara a ciki. Zakara dai nan waɗannan saboda tasirifin su da wani irin sirri da Allah ya ajiye a cikin su, su ya kamo. Kuma littattafan tafsirai galibi sun kawo wannan. Ɗawisu, mikiya, hankaka, zakara. Saka ce zai kama su, yanyanke kan. Idan ya yanyanke kan, ya riƙe kawunan a gabansa, amma bai zuba wannan ragowar jinin da tsoka na dukansu, ya sa su ya dake su kamar a turmi, ya dake su lukui-lukui su haɗe, su lukui-lukui su haɗe, har gashin, har jinin, har komai ya dake su. Sannan ya samu wasu duwatsu, ya zo ya kasa nama. Zai iya rarraba wani a gaba, zai rarraba ba, kawai zai kasa nama gida huɗu, naman haɗe, ko ba haka ba? Kamar dambun nama, ka in za ka yi dambun naman kaza ko kaji, ka ga ka rabe wannan baka kaza ce, wannan fara ce, to haka aka ce zai rarraba wannan dakakken nama, ya aje wannan ana, ya aje wannan ana, ya aje wannan aje. Kaga dai sun zama ɗaya. To in ya zai ce ka yi ɗawin su, sai ya ga tab kamar yadda aka haɗa jakin Uzairu, yadda aka kawo wannan. Haka wannan ya zama zai ba mamaki, yadda ai shi ta kuɗa wake shi ko ne jakin shi kaɗan ne. Ma ka rukun wala ba su kun illa ka nafsin wahida. Aka ce ka ce kai ɗawin su, sai ya ga tab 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 ya har haɗo ya haɗo, sai ya ɗau shi zo ba kai, sai ya jona masa kan hadara kenan. A haɗa take, amma ka san kan kowace. A haɗa take halarar, amma ka san kan kowace. Guda huɗu ne dama an saka a turu, ba yadda za a yi, guda hudun ne dai. An gane yayi. Kai ke mikiya, sai ta haɗo, sai jona mata kanta. Kai hankaka, sai jona mata kanta. Kai zakara. To shine abin da Allah ya gaya ma. Wa kun arba'atan min at-tayr.
فصرهن إليك.
Ka dake su gare ka.
ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا.
Ka samu duwatsu guda huɗu. Ba inna wa tasiru jibali kenan. Ai da zuciya ake magana. Sun maja'al kada mai ma'arufa ce take shigo a ciki. Sun maja'al
على كل جبل منهن
juz'an, ka sanya ka san kowane nama daga cikin waɗannan tsuntsaye guda huɗu yanki, ka kasa gida huɗu.
ثم ادعهن.
Sannan ka kirawo su. Sun mad'uhunna, sannan ka kirawo kowane da sunansu. Ya aci na ka za su zo maka sa'ayan a guje, a guje za su zo maka man rayar.
واعلم أن الله عزيز.
Ka sani. Hakika Allah mabuwayi ne, gwani ne. Sannan za mu tashi magana ciyarwa, kuma yi magana tauhidi a yau da ikon Allah. Yanda ya haka ake kira ya halatta. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Inda muka karanta daidai Allah ba mu ladan sa. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Farma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.